Assalamu alaikum, sunana Fauziya Sulaiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Abin da ya sa na yi wani takaitaccen bidiyo kafin na nuna muku ainihin abin da yake faruwa, domin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kama cikin wata al'umma da ba ma tsoron Allah. Mutane ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron me zai faru. A ce mutane su dinga lalata da jininsu, jininsu. Lalatan ma ba zina ba kaɗai, har luwaɗi. A yi luwaɗi da mace ta gaba, a yi ita ta baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi haƙuri al'umma, na faɗi kausasan kalmomi. Wata yarinya ce mahaifiyarta suka rabu da mijinta tun tana shekaru 20, tun tana yarinya. Yanzu yarinya tsawon shekaru 20 take da su. Saboda tsabar lalata da ake da ita, wanda ake zargi, wanda ita mahaifiyar take zargi cewa kawunnanta ne, kannan babanta suke lalata da ita, wanda ita yarinya take faɗa sun lalata mata gabanta da bayanta, bayanta yana tsutsa, har ta samu taɓin hankali saboda masifa. Ta samu taɓin hankali. Yarinya an lalata gabanta, an lalata bayanta. Yanzu haka a asibiti sun ce dole sai an mata flushing sannan za a mata ɗinki. Ya mahaifiyar yarinya tana hannun iyayen, sai yanzu suka kawo mata ita, ba su wata 5 a hannunta tunda aka haife ta. Suka rabu da uban, kakarta ta riƙe ta. Suka ce ba za su bata yar ba, ta ban musu. Sai yanzu suka dawo mata da yar. Bayan yar ta ta ga kamar tana da iskokai, ba magana ba wannan, sai dai cikin dare ta dinga sa hannu a duburarta tana ƙoƙarin ta biya kanta buƙata. Uwar ta ɗauke ta kai ta asibitin mahaukata na Dawanau, inda anan ne bayan an mata magani ta fara magana. Sannan anan ne take faɗa cewa ana mata kwartanci. Bayan an je asibiti an yi bincike, aka gano cewa yarinyar nan an lalata mata duburar ta, tsutsa take yi. Wannan wace irin masifa ce a cikin wannan al'umma tamu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi yarinya an rasa abin da za a kai ta asibiti, kuɗin magani da za a kai ta asibiti babu. Uwar ta kira uban, uban ya ce shi dai sai dai a hannun uwan ne. Yarinya watan ta 5, yarinya kuma an ambata tana cewa da wani da wani, tana ambata sunan kannan ubanta a cikin society din wani. Wace irin masifa ce? Musulmai Hausawa, Allah ka shirye mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ku ga bidiyon yanzu a gaba.
Lafiya ƙalau, ni ce uwar wannan yarinya. Bayan shekara 20 yarinya tana hannunsu, sai suka turo min yarinya ba
Su suwa kenan? Ma'ana tana gurin da dangin mahaifinta.
Gurin dangin mahaifinta.
Kun rabu da babanta.
Gurin kakarta, sai suka turo min yarinya ba lafiya. Sai kuma da suka ce yarinya ba lafiya, ba ta magana, nan take fitsari, nan take kashi, sai na gaggauta zuwa. A farko na ɗauka aljanu ne, sai muke ta maganin aljanu. Sai aka ban shawara na je na kai ta Dawanau. Sai ta fara samun baki, ta fara samun lafiya. Shikenan, she ranar ta mun barna, sai na ce mata zan mayar da ke. Ta ce da Allah kake mayar da ni, in kin mayar da ni yar gidan jiya ce. Na ce ni kan gaskiya zan mayar da ke, ba zan iya zama da ke ba. Sai ta ce in kin mayar da ni yar gidan jiya ce. Ta ce ni gaskiya ba zan koma ba garin nan tunda ana yi min kwartanci. Na ce kwartanci kuma? Sai ta ce i. Na ce da waye da waye ne? Sai ta ce min da Yabba da mai kiyan awaki da Sani da Adamu, su ne suke yi min kwartanci.
Wasu kin san su waɗannan ɗin ta zana?
Na san su, kannan babanta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu
To shine aka gaya ma'aifinta, ya zo shi ya karyata, ya ce ko a hannuna ne, kuma duka duka watan ta 5, duk inda zan je da ita nake tafiya.
Yanzu kuma su asibitin me suka ce miki suna da buƙata a yi wa yarinyar?
Sai an mata ɗinki, sannan tuburarta ma shi an mata flash, in ba haka ba za ta iya ƙara neman wa'ansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ma gashi matsalar da ake samu, abin da ya Gurin he gashi tana ina bacci da na farka kawai na ga ta sa dan yatsanta a ciki take ta yi.
Ce gurin yana tsutsa.
Shi abin yawan takaici da bakin ciki, na fara kuka, sai na fara dukanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi na zo nake gaya wa yayana, shi nake cewa ai mata hukunci, ce yarinyar tun ta riga ta samu taɓin hankali, kawai a yi haƙuri a ƙyale a ga lokacin da za su turo da kuɗin maganin.
Inna lillahi wa inna
Kuma shiru. Wannan abin da aka ce za a je a yi mata flushing ɗin da waye ya fi sa ƙarfin wata ɗaya, har yanzu ba abin da suka kai. Sai da suka ce sun amince an taɓa mata a garin. To shiru.
To yanzu kenan abin da kike da taimakon da kike so zaki gaya musu?
Ni wallahi ina da buƙatar ku taimaka min, ni ba ni da ƙarfi, ƙaramin ƙarfin da ni, saboda akwai wasu yara ma a gabana guda biyu. Ita kuma gashi an ce lalle lalle shi an mata ɗinki saboda tsutsar da ke tuburarta. Ni kuma gashi ba ni da ƙarfi a asibitin Murtala.
Inna lillahi wa inna ilaihi To Allah dai Ubangiji rahama ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya, kin ji? Ke kin ce da suwaye da suwaye?
Da su Adamu, da su Sani, da Yabba, da Yawali, da mai kiwon dabbobi.
Miskiniya, miskiniya. To Allah Ubangiji.
Da Sani da Adamu.
To shikenan, Allah ya baki lafiya insha Allah rabbi. Allah ya ba mu ikon taimaka miki alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya kare mu, ya kare zuri'a mu duniya da kiyama. Allah ya raba mu da sharrin halitta, Allah ya raba mu da sharrin rayuwa. Allah ya kare duk wani ɗan adam.
Sai a dinga cewa san ƴaƴa ne da ni a yanzu ma cewa suke
Ba komai, ba komai insha Allah. In ta warke kar a maida ta.
Za su mayar da ita.
A'a, ka a maida ta.
Riƙe ta ba tunda ba ni da shi.
A'a, ba zan
Nuna cewa ni ba zan iya ba da
Ai kina da Allah insha Allah. Allah zai sa insha Allah idan.